Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 22.
Washegari aka fara bikin gidan su Shafa. Tun da safe na tafi, ni kam ko wajen bikin ban leƙa ba. Momi ce ma ta je, ina gida. Da yamma malamin da ke koya min karatu ya zo ya ƙara min. Lokacin Momi ta dawo, muka shiga kicin muka girka jollof macaroni da fried chicken. Muna girkin nake tambayar ta Mama Sauda da yake kwana biyu ta sha rashin lafiya, don haka suka maida ta ƙauyen su. Ta ce ai ta ji sauƙi tuni, Daddy ne ya ce ta yi zamanta a can kawai. Na gyaɗa kai. Ni kaɗai ce a cikin falon lokacin da Anty Shafa ta dawo. Na mata sannu da zuwa. Ta ce tare muke da Harit, wai yunwa yake ji. Allah ya sa akwai abinci. Na kalli dining na ce akwai, sai dai ban tunanin zai ishe ku ku biyu. Ta ce no, ni na ci abinci a gida. Shi ne wai ba zai ci abincin biki ba. Na taɓa baki na ce shi ya sani ai. Anty ta yi murmushi tare da juyawa don mishi iso. Ni kuma na leƙa ɗakin Momi na faɗa mata. Ina dawowa falon yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Mukhlis yana cinyar shi. Yaron yana ganina ya sauka daga kan cinyar shi, ya rugo ya rungume ni. Na tare shi ina dariya na ce mun shirya yanzu kenan. Anty ta ce dama shi ai kwana ɗaya ake sabo da shi saboda idon anty ne yasa na kalli sashen da Harit yake. Sannu kawai na ce, ban tsaya jiran amsar shi ba. Na wuce dining na yi serving ɗin shi abincin. Plate na kai gaban shi na ajiye kan kujera. Na koma na zauna, na ja Mukhlis jikina ina jan shi da hira. Ya kalle ni ya ce ‘yan mata, baki bani ruwa ba. Sai da na ɗan kalle shi kafin na tashi. Kicin na je na ɗauko ruwan sanyi a fridge na kawo na ajiye mishi. Ya ce sorry, bana shan ruwan sanyi. Na ciza leɓe tare da ɗauko gorar ruwan na je na canzo mishi da mara sanyi. Na kai mishi, ya sake kallo na ya ce ba ku da lemu ne haka kamar Fanta ko Peach? Zuwa lokacin na san cewa he is doing it is on purpose. Ban ko kalle shi ba na koma na zauna abina. Ya kalli anty ya wani langwaɓe murya, "Anty, lemu nake so." Ta ce bari in ɗauko maka ko to wanne kake so? Ya yi saurin cewa no no anty, da girman ki ki ɗauko min lemu? Haba, bari yarinyar can ta ɗauko min mana. Ban san lokacin da wani irin murmushin takaici ya suɓucewa fatar bakina ba. Lallai ma Harit, wai yarinya. Anty da bata kula da game ɗin da yake bugawa ba ta tashi tsaye ta ce Ummi, don Allah taimake shi da lemu, bari in rage kayan jikina. Ta shige ɗakinta, ni kuma na ci gaba da wasana ni da Mukhlis. Kallo na yayi ya ce baki ji abin da sis ta ce ba? Ki bani lemu. Ban kalli sashin da yake ba, na nuna mishi da yatsa zaka iya zuwa ka ɗauko da kanka. I'm not someone you can be ordering around. Ni kuma na biye maka kamar wata 'yar aikin ka. Yayi wani irin smirking tare da ɗan shafa gefen wuyan shi. Seem like you one rude baby. I like it. A zafafe na jefa mishi harara. You watch your mouth. Ya tsuke baki yana jifa na da wani irin kallo. If not, ki raba ni da shi. Tsaki kawai na ja na kau da kaina gefe don na kula da wannan neman magana ne kawai yake yi. Anty ta fito daga ɗakinta ta zauna a gefen Harit. Ganin yadda nake jifan shi da harara, ta dube shi cike da tuhuma ta ce me ka mata Harit? Ya kalle ta kafin ya kalle ni cikin ɗage gira. Me na miki? Tashi kawai na yi na bar musu falon don na kula idan na zauna Harit zai iya sawa in zage shi gaban yayar shi, abin da bana so kenan. Ɗakina na koma na fara chatting a Facebook. Na ga wani page daga cikin friend ɗina yayi liking, Hon Ibrahim Galadanci Official Fans Page. Cikin mamaki na shiga page ɗin, da gaske Abbu ɗin ne aka ɗora. Abbu ne ya saka wata shadda sky blue ɗinkin Abacha. Shaddar ta matuƙar yi mishi kyau, kwarjinin shi ne da kyawun shi sun fito kamar ka kira shi a foton ya amsa, saboda yadda foton ya ɗauke sosai. Na ƙura mishi ido na ɗan lokacin kafin na janye kaina. Jikina yayi wani irin sanyi wanda ganin foton Abbu da na yi yanzu ya haddasa min. Sai kuma wani tunani da ya ɗarsu a raina kenan. Abbu har yanzu yana kan bakan shi akan fitowa siyasa? Ni da na ji shiru kwana biyu Ban ji zancen ba, na yi zaton ko ya haƙura ne, ashe bai haƙura ba kenan. Idan har na aure shi, sai dai in janye ƙiyayyar siyasar da na sa wa raina kenan, zan zama matar ɗan siyasa. Murmushi nake yi kamar wata doluwa da na yi wannan tunanin. Na sake janyo wayata na yi liking ɗin page ɗin. Ranar haka na ɓata lokacina wajen saving ɗin pic ɗin Abu da suke cikin page ɗin. Wajen ƙarfe 12 na kashe wayar na kwanta. Sati 2 tsakanin muka koma makaranta, ba wani ɓata lokaci muka shiga lecture ba, ba sauƙi Ramlat tuni ta dawo, muka haɗu sauran abokanmu muka fara karatun ƙa'in da na'in ba sassautawa. Wajen ƙarfe 5 na dawo daga makaranta, mai adaidaita ɗin na shafa ya ajiye ni a ƙofar gidanmu. Na fito ina ƙarewa jar Renault da ke fake a ƙofar gidanmu ɗan siririn tsaki na ja sanin mallakin motar. Harith ne, kwana biyu ya maida gidanmu kamar wani gidan zuwan shi. Ya saba da su Mommy da Daddy sosai cikin ɗan lokacin, sau tari idan bai je gidan ba zaka ji Mommy tana ta jajen shi. Yayin da a gefe guda har zuwan lokacin mun fasa getting along da shi. Harith yana da yawan tsokana. Ni kaina wani lokacin idan yana tsokana ta. Matsalar Harith ɗaya zuwa biyu, girman kai da son showing off. Baban shi mai kuɗi ne kuma yana karatu a ƙasar waje, gashi bai iya magana ba. Magana duk yadda ta zo mishi zai kwaɓa wa mutum yayi gaba abin shi. Duk da dai na fahimci hakan a jinin shi yake, but still, ni fa sam masu halayen Harith basu cikin ƴan kayana. Kuɗin mai adaidaita na ciro na bashi na wuce cikin gida. Sanye nake da wando jeans pencil da shirt mai tsawo wadda ta sauka har ƙuguna. Na ɗora baƙar rigar kimono a kai, tana ɗaya daga cikin tsarabar da Anty Shafa ta kawo min. A hankali na sallama na shiga falon Harith, na zauna akan kujera ya baje shi da Mukhlis suna shan tangerine. Gaba ɗaya sun lalata wajen da ɓawon lemu. Yana ganina ya sake murmushi tare da ɗago min hannu. "Hi, Rudy." Harara na jefa mishi na zauna akan kujera ina ƙoƙarin ɗaukar Mukhlis da ya zo min oyoyo. Na buɗe jakata na ciro chocolate ɗin Milk Dairy na fasa na miƙa mishi. Harith bai daddara da hararar da na jefa mishi ba ya ce, "Chocolate aka kawo mana yau? A miƙo min nawa to." Ko kallon shi ban sake yi ba. Mommy ta fito daga kicin hannunta ɗauke da gorar ruwa, ta miƙo min na amsa tare da ɗaukar Mukhlis daga kan cinyata. Tana ganin chocolate ɗin hannun shi ta fara mita. "Ummi, na hana ki ba yaron nan chocolate da sweet amma kin ƙi, kina so ki lalata wa yaron haƙori tun yanzu ko?" Na ce, "Mommy, babu abin da za su mishi yanzu, bayan haka ma ai idan ya girma zai zub da haƙoran wasu su fita ne ko?" Ta harare ni. "Allah ya shirye ki ke Ummi, ban san yaushe zaki girma ba." Harith ya yi tsulum ya ce, "Mommy, kin san wauta irin ta 'yan fari sai a hankali, musamman ma ita da abun ya haɗe mata biyu, ga faranci ga autanci." Kallon shi na yi cike da takaici na ce, "Wai don Allah meye matsalata da kai ne Harith? Bana shiga harkar ka, daina shiga tawa fa." Ya wani rausayar da kai. "Haba Ummi, me na miki daga faɗar gaskiya?" Tashi na yi kawai na ɗauki jakata na shiga ɗakin, kayan jikina na cire, na duba lokaci da na ga saura kafin a kira magrib, don haka na fita. Tuni Mommy ta gama girki, don haka na yi joining ɗinsu a kallon da suke yi. Mommy na tambaya ko ina Anty Shafa, ta ce ta je gidan su ne yini. Mom ta miƙo min tangerine masu kyau a ɓare, na shirya su cikin plate, ta ce Harith ne ya kawo musu su ci na sati kallon inda yake zaune idanun shi fes suna kaina. Muna haɗa ido ya kanne min ido ɗaya, da sauri na janye kaina ɗora su akan Mommy.
Ina kwance ina sana'ar chatting ɗina, na ga wata sabuwar number ta turo min comment akan hoton da na ɗaura akan status ɗina na WhatsApp ranar da safe. Kayan da na saka ne ranar. Na yi murmushi hannuna ɗauke da mug ɗin coffee, cewa aka yi, "You look so cute, Nafisat." Na ɗan yi frowning tare da turo "Who?" Ba a ɗauki lokaci ba sai ga reply. Hoton Harith ne ya wani kashe ido ɗaya yana speaking, da alamun a lokacin ya ɗauka shi. Tsaki na ja na tura mishi, "What? Are you a stalker?"
Or maybe a pervert?" Bai turo min amsa ba. Na taɓe baki na ci gaba da chatting ɗina. Wayana ta yi ƙara, number ce, duk da haka ban fasa ɗauka ba. Ina kan kara ta a kunne muryar Harith ta doki dodon kunne na. Ba a taɓa jifa na da kalma mai muni a rayuwa irin wannan ba, amma na ji daɗin sunayen. Ban sani ba, ƙila na cancance su ne. Na yi rolling idanuna kamar yana gabana. Na ce, "Meye na kirana da daren nan?" Ya ce, "Just manta kawai. And you seem to be avoiding me tunda na shigo rayuwarki, Nafisa. Why? Or maybe are you afraid to fall for me?" Wata mahaukaciyar dariya na saki har ina ƙwarewa. Rashin zama kusa da kai da bana yi ba avoiding ɗinka nake yi ba, ko tsoron faɗawa tarkon son ka, ko wace shirme kake faɗa. I found you very annoying and I don't want to get along with any young people. Ya ɗan yi shiru. Cikin raina na ji babu daɗin maganar da na mishi ba, sai dai Harith yana shigar min hanci da yawa. I really want to get rid of him. Gyaran murya yayi ya ce cikin murya mai sanyi kamar ba tashi ba, "And I promise to become your type, Nafisa. I promise you that. No challenge you." Bai jira amsa ba ya kashe wayar, ya bar ni da waya a hannu baki buɗe cike da mamakin maganganun shi. Washe gari sai ƙarfe 9:15 na fito daga ɗakina cikin shirin makaranta, saboda ranar sai ƙarfe 10 nake da lecture. Na wa Momi da Anty Shafa sallama na fita. Shiru shiru ina tsaye a bakin titi, babu alamun wucewar abun hawa. Na ƙara hangar tsawon titin da zai sada ni da babban titi inda zan samu bus. Na tabbata idan na ce sai na fita bakin titi zan makara ne. Na ƙara duba agogon hannuna, ƙarfe 9:30 ta wuce. Na ɗan yi siririn tsaki tare da ɗaga ƙafa na fara tafiya, ina tuhumar kaina dalilin da ya hana ni ajiyar direba kamar yadda Daddy ya so tun farko. Shiga ta Kad Poly ni kuma na ƙeƙashe ƙasa na ce a'a. Motar Harith kawai na gani a gabana kamar wanda aka jefo daga sama. Ya tsaya a daidai saitina tare da zura gilashin motar ya leƙo da kanshi waje. "Will you mind a lift, 'yan mata?" Ban tsaya neman magana ba, na zagaya ɗayan gefen na shiga, ya ja motar muka fara tafiya. Sai da na kula na mule sannan na ce mishi, "Ka tashi lafiya?" Yayi murmushi, "Kamar yadda kika tashi ba." Daga haka ya ja bakin shi yayi shiru har muka isa makarantar. Ba ƙaramin jin daɗin hakan na yi ba. Yana yin parking na buɗe murfin motar na fito. Ɗan duƙawa na yi ina kallon shi yayin da shima yake kallo na. Nace, "Thanks fa." Thumbs up ya min da hannun shi. "Always, baby. Yaushe zaki gama lectures?" Nace, "4 insha Allah." Yace, "Idan na samu lokaci zan biyo in ɗauke ki." Nace, "No, you don't have to do that, please." Bai amsa ba ya tashi motar shi ya tafi. A hankali nima na juya na tunkari hall ɗin da za mu yi lectures. Ƙarfe 4 daidai muka fito daga lecture hall ɗin da muka yi. Ni da Ramla muka tafi a hankali, a cewarta sai ta raka ni bakin gate. Muna gab da fita parking lot kawai muka ga tsayuwar mota a gabanmu kamar daga sama. Munir ne. Na ɗaga idanu na kalle shi a hankali. Tunda abun nan ya faru ban ƙara waya da shi ba. Haka tunda muka dawo school ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. He was still the same Munir kamar yadda na san shi da dogo wankan tarwaɗa. Ramla ta jefa mishi wata irin harara. "Malam, lafiya zaka tare mutane a hanya kamar wani tsohon hog?" Bai kula ta ita ba, idanuwan shi na kaina, ya kira sunana cikin sanyayyen murya wadda a da nake jin ta tamkar busar sarewa, amma a yanzu jinta nake kamar kukan jaki. Yace, "Nafisa, dan Allah zaki iya bani minti 5 muyi magana?" Ramla ta yunƙuro zata yi magana, na yi saurin dakatar da ita. "It is okay, Ramla. I am giving this I tell to him." Ta kalle ni sosai kafin ta ɗan matsa gaba ta ba mu waje. Na kalle shi a tsaitsaye. "So me kake son faɗa, angon Munir?" Na faɗa. Yace, "Nafisa, I am really sorry akan abin da ya faru that night. Sai daga baya na fahimci. I'm sorry, ba niyya na kenan ba na in tozarta ki ban." Nayi saurin katse shi.
Ka ga Munir, idan akan wannan maganar ne kada ka damu, ni kaina sai daga baya na fahimci kuskuren da na yi na maƙalewa wanda baya sona. Kai ni sai daga baya ne ma na fahimci ashe ba son ka ne nake yi ba, burge ni kawai kake yi. Fuskar shi ɗauke take da wani irin expression wanda ya kusa saka ni dariya a take. Daga ganin yadda yayi bai ji daɗin maganar da na yi ba, ko yana tunanin da na gan shi zan zube a gaban shi ina roƙon ya aure ni ne? Ya kalle ni da fuskar shi cike da damuwa, "Nafisa, will you please give me a second chance? I promise to be what you want me to be. Wallahi sai daga baya na fahimci cewa ina son ki. Please ki bani wata dama." Ga mamaki na, maimakon farin ciki sai na ji zuciyata ta yi wani irin baƙi. Lalle ma Munir ni zai raina wa wayo? Fuska na haɗe na ce, "Munir, ka riga ka yi wasa da damar ka, in which I am very grateful for that. Don haka tun wuri ka je ka rungumi amanar ka kafin kwaɗo ya maka ƙafa, ita ma ka rasa ta. All the best." Na zagaya ta gefen shi na wuce. Da sauri ya tari gabana, "Please, please Nafisat, just a second chance. I know you love me. I know that you did get over your feeling for me." Cike da wani irin jin haushin shi da kuma kaina ma gaba ɗaya na ce, "Feeling by a yaudarar kanka kake so ka yi Munir. I don't love you anymore," na faɗa cikin ɗaga murya. "Now if you can please fuck the hell you of my sight please, you are disgusting." Amma da alamun ko kaɗan maganganuna ba su shiga kunnen shi ba, ƙoƙarin matsowa gare ni ya fara yi. Da sauri na ja baya. Just when he was about to take another step closer, na jiyo muryar Harit daga bayan mu, "Nafisa, my love."